Albishir, Allah ya sa rayuwarku ta yi kyau, Allah ya sa ku samu nasara a rayuwarku. Ita mace ta kiyaye abu bakwai in za ta fita waje, shi ke nuna darajarta. Abu na farko, ki rufe tsiraicinki, kar ki bayyana duk wani abu da ake kira tsiraici. Na biyu, ki rufe kwalliyarki. Na uku, ki nisanta turare. Shi turare akwai mai tashin kanshi, akwai kuma turare da ke sa jikinki yayi ba zai tsami ba, irin su body spray. Wannan babu laifi ki sa body spray, amma wanda zai cika hall ɗin nan da kamshi mai ta zagayawa, wace ce ne, ina take ne, wai waye sa turaren nan, shi wannan shine ba a so. Sannan ki kula da muryarki, kar ki dinga rangwada muryarki. Na biyar, kar ki je ki keɓanta da na wani namiji a wani guri ba maharamin ki ba. Na shida, kar ki cuɗanya da maza a wani guri. Kamar yanzu nan kun ga an ware mata daban, an ware maza daban, to haka musulunci yake so. Sannan kar ki gaisa da wani mutum ko ya taɓa jikinki wanda ba ya halatta. Waɗannan abubuwan guda bakwai in kika kiyaye su, to kin yi daraja a waje. Kuma darajar ki ita ke nuna darajar ki a matsayin ki na ƴa, shi zai baki daraja a matsayin ki na mata, kuma shi zai baki daraja a matsayin ki na uwa. Domin daga ina ake farawa, daga ina ake karewa? In biki aure ba, kina hannun babanki. In kin yi aure, kin koma hannun mijinki. In kin tsufa, kin koma hannun ƴaƴanki. To kyakkyawan riƙon da babanki ya miki, tarbiyyar babarsa ce. Kyakkyawan riƙon da mijinki zai miki, tarbiyyar babarsa ce. Ke kuma kyakkyawan riƙon da ɗanki zai miki, tarbiyyar ki ce. To in biki tsara waɗannan abubuwan guda uku ba, to akwai matsala. Da haka ni dai anan ban ga waɗanda suka yi haka ba, kuma insha Allah masu yin ma daga yau sun daina.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta biyu, yar uwa ta ce wace gudunmawa ya kamata ɗalibin jami'a ya bawa addininsa?
Ya yi karatu mai kyau, ya samu tarbiyya mai kyau, ya samu kyakkyawar hulɗa mai kyau.
Sai tambaya ta gaba, ita ce ta ƙarshe kuma duba da yanayin lokaci, wace irin shiga ya kamata mace a ce ta yi yayin da za ta zo jami'a?
Ai an faɗe ta wannan, an amsa. Ku ba ku da tambaya? Yawwa, ga na sai ka ta karanto na mata. Kai mai tambaya ka baya ɗaya, kuma matsalar duk tana nan.
Tambaya ta gaba, an ce kowane mutum yana da baiwarsa. Idan mutum ya fahimci baiwarsa ba a karatu yake ba, wace hanya zai biya ya gane baiwarsa da yawa? Domin mutane ba su san baiwar tasu ba.
Gaskiya ne. Bari ba ku wani labari a taƙaice. Lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, suka buɗe makarantu, aka zuba 'ya'ya aka yi ta karatu, sai suka ce wai iyayenmu jahilai ne. Ma'ana a zo a kafa makarantar yaƙi da jahilci. Sai Aminu Kano ya ce a'a, sai dai yaƙi da koyar da rubutu da karatu, amma ba yaƙi da jahilci ba. Ba mu da jahili a Najeriya ko ɗaya. Duk wanda zai iya saƙa mafici, wanda zai iya fafe ƙwarya, wanda zai iya yin ludayi, ya yi galma, ya yi allura, ya basalla, ya matse fata, ya yi rini, ya yi saƙa, ya yi alewa, ya yi jima, ya yi su, ya yi noma, wannan ba jahili ba ne. Sai da ce bai iya rubuta, bai iya karanta ba. Sai kawo misali, ko ya faru ko bai faru ba dai ya kawo a matsayin misali. Wai profesa ne ya je can ƙasar Turai ya karatu, to ya zo garinsu sai an hawo jirgi, an yi fito ake isa garin. Da ya zo bakin masu kwale-kwale, sai ce mai kwale-kwalen, "A nawa za ka tsallakar da ni?" Sai gaya maka kuɗin. Sai ce, "Ba ni rasit." Ya ba shi, ya ce, "Ba ni rasit." Ka san mu a Turai komai sai an karɓi rasit. Ya ce, "Ni ai ba iya rubuta." Kai yanzu jahili, rasit ɗin ma baka iya rubuta ba, ka da rasit, ka zauna kai ta zama jahili. Ya ce, "Allah baka haƙuri, prof." Aka hau jirgi, da aka je tsakiya sai igiyar ruwa ta kawo, sai ruwa ya fara tambal, jirgi ya fara tambal tambal. Sai mai fito ya ce, "Jama'a, kowa ya jira ya ƙarasa, igiyar ruwa ta kawo." Mutanen ƙauye kowa iya ruwa, kowa sai kaga sulum ya kama iyo. Aka ba prof shi kaɗai a cikin jirgin ruwa yana tambal tambal. Sai wanda ya ce masa, "Yaya, duro mana." Sai ya ce, "Wallahi ban iya ruwa ba." Ya ce, "Amma kai asara, duk karatunka a ciki ba iya ruwa." To.
Ne za ka biya tsallakar da kai? Sai ya suka yi tsada da shi, sai zai ce baka tambayi rasid ba kuma. Ma'ana kowa da ranarsa. So kasancewar baka gane baiwarka ba, ba shi yake nufin kuma kakkai karatu ba. Shi karatu ba a fita da baka san komai ba. Ko za ka zo jami'a ka shekara 4, a ce ka fita baka san komai ba, wanda ba zai yi ba, to rayuwarka kawai a jami'a ta koya maka ilimi. Baiwarka kuma inda za ta bayyana shine ka fara kwatanta wasu abubuwa. A unguwarku akwai tela, je ka ce za ka koyi tela. Akwai mai walda, je ka. Akwai plumber, akwai electrician, akwai mai aikin fula, abin nan, me ake kiransu? Eh, ka fara zuwa ka gani, a ciki za ka samu wani abin da ya munasaba da kai. To sai ka rage lokaci, duk sanda ka zo jami'a ka koma, sai ka je ka haɗa da wancan sana'ar. To za ka zuwan ka jami'a yana wayar maka da kai, sannan kuma zuwan ka wajen sana'a yana koya maka yadda za ka yi sana'a. Sannan ku gane, duk wanda ya karatu a jami'a, in zai yi abu sai ya bambanta da wanda bai yi ba. Ko aski za ka yi, wallahi sai ka ga ka ƙaro wata basira da za ka tara kwastoma. An gane ko? To saboda haka baiwarka za ta bayyana in kana gwada abubuwa da dama. Kai ta gwada abubuwa, kai ta gwada abubuwa har ka ga wanda ya dace da kai, amma baya nufin ka daina karatu a jami'a ko ka yanke karatunka. Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Bari yi bayani.